Ina dalili? Ina dalili?
Haka masu kallon mu tare da sauran, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Ina Dalili. Kamar yadda aka sani, shirin Ina Dalili shi da ke duba abubuwan da suka shafi rayuwa, zamantakewa, al'adu, siyasa, tattalin arzikin ƙasa, addini da ma dukkan abubuwan da ake ganin ka iya kawo sauyi mai kyau a cikin tafiya ta demokradiyya. Sunana Dahiru Ahmad, ni zan jagoranci gabatar da shirin na Ina Dalili. To yanzu haka kai tsaye kuna kallon mu ne a tashar Liberty TV, musamman a akwatin Star Times da kuma Go TV. Kuma kamar da muke sanarwa a dukkanin shirin da muka fara cewa an fara kallon mu a Go TV musamman a nan jihar Kaduna. Dukkanin wanda suke da akwatuna na Go TV su tabbatar da cewa sun buɗa sun ɗauko lamba 110, ita ce lambar Liberty TV da Star Times, sauran kuma akwatuna da ake kallon mu kai tsaye ba tare da an biya kuɗi ba baki ɗaya. Sannan ana sauraron mu a tashoshin 'yanci a nan Kaduna, za a iya sauraron mu a tashar 'yanci mita 103.1. A babban birnin tarayya Abuja kuwa ana iya sauraron mu a rediyon, wato tashar mu ta 'yanci ga kowa mita 300.3 da ke birnin tarayya Abuja da kewaye, wanda ita ce sabuwar tashar mu ta Liberty da aka buɗe wa birnin tarayya Abuja. Dukkan wanda suke tare da mu a kai tsaye yanzu haka a TV, musamman kuma wanda suke tafiye-tafiye ko wanda suke zaune a ofisoshinsu, suna iya kama rediyo kai tsaye da TV domin kallon wannan shiri na Ina Dalili da sauran shirye-shiryen mu baki ɗaya. Yau za mu dubi batun da ya shafi barace-barace ko bara, musamman dai a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. A muna kallon cewa akwai batutuwa da dama da suka shafi maganar bara, wanda a wancan makon da ya gabata mun fara yin bayani akan hanyoyin da ya kamata a bi domin a kauda barar da kuma tarnaƙin da ake kallon cewa a barar tana haifarwa, musamman a wasu ɓangarori da dama na Najeriya da ma arewacin Najeriya, wanda ake kallon cewa nan ne abin ya fi kamari baki ɗaya. To haƙƙin wane ne a kauda bara a wayannan yankunan baki ɗaya? Su wane ne ke da ruwa da tsaki a ciki baki ɗaya? Wani nauyi ne ya rataya a wuyan gwamnati na tabbatar da cewa ta sanya hannu don ganin cewa an rage ragaita musamman da yara ke yi a gararan ba akan tituna, musamman na arewacin Najeriya, wanda tuni aka fitar da ƙididdiga a cewa musamman akwai miliyoyin yara da ke gararan ba akan tituna ba tare da zuwa makaranta ba, waɗansu kuma na ci gaba da barace-barace akan hanya tare da kuma manya, wanda ake kallon cewa akwai buƙatar a kawo ƙarshen abin baki ɗaya. Waɗanne abubuwa ne ake kallon cewa ya kamata a sanya su a gaba domin a kauda wannan barar kamar da ake ta yunkuri a shekarun baya, wanda ake kallon cewa har yanzu kwalliya bata gama biyan kuɗin sabulu ba a waɗansu jihohi baki ɗaya? Wannan su ne abubuwan da za mu duba a yau baki ɗaya, da irin yunkurin da gwamnati ke yi, da kuma irin ganin cewa kila a wancan gwamnati an samar da waɗansu daga cikin makarantu na tsangaya domin ganin cewa an killace waɗansu daga cikin almajirai domin ba su ilimi na addini da kuma na azaza zamani domin su ma su yi gogayya da takwarorinsu na duniya a baki ɗaya. Ina aka tsaya kan waɗannan makarantun? Shin ana ci gaba da gina su don ganin cewa an killace irin waɗannan yaran da ba su ilimi su ma su yi gogayya da sauran masu iya a lokacin da ake tafiya a baki ɗaya? Wannan su ne abubuwan da za mu duba a yau ɗin nan tare da wanda muka fara magana a makon da ya gabata domin ɗaurawa daga inda muka tsaya. Muna tare da shugaban wannan tafiya ta A Kauda Bara Movement, Mustapha Bulama, wanda yake kasancewa tare da mu. Malam Mustapha, barka da kasancewa tare da mu.
Na gode.
Masha Allah. Muna tare da Imam Bukhari Marabar Jos, shine sakataren ƙungiyar malaman allo ta jihar Kaduna. Imam, barka da kasancewa tare da mu.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna tare da kuma Malam Suleiman Muhammad, mai bincike kan yunkurin kawar da bara a Najeriya da ma arewacin Najeriya a baki ɗaya. Malam Suleiman Muhammad, barka da kasancewa tare da mu.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah.
Malam Mustapha Bulama, bari mu fara da gare ka. Wancan karan mun daura kan batun da ya shafi hanyoyin da ake bi da irin ƙoƙarin da kuka yi da tunanin da kuka yi na ganin cewa kila akwai abubuwan da aka baro ne a baya ko kuma a sanya su a gaba domin ganin cewa an kawo da wannan bara din baki ɗaya. Yanzu kun zo da wani sabon salo ko kuwa wata sabuwar kibla ce ta ganin cewa kila idan aka tsaya tsayin daka abin za a samu natijar tafiyar abin da ake buƙata baki ɗaya. Kawo yanzu ina aka kwana akan wannan yunkuri da kuke, musamman iya cewa akwai jama'a kawo yanzu da kuka tuntuɓa na ganin cewa sun shigo wannan tafiyar domin a tafi tare da su baki ɗaya?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tun farko dama da muka fara tunanin kafa wannan ƙungiya na Mu Kawar da Bara, tunaninmu bai zama akan cewa mu mun san yadda za mu yi ba, mu karan kanmu. Mun fahimci cewa dole sai mun tuntuɓi mutane, dole sai mun jawo mutane mu zauna da su, sannan mu fahimci ina ma aka dosa. Dalilin da ya sa muka yi wannan tunanin shine mun lura cewa Ai an daɗe ana wa'annan abubuwan, ba yau aka fara ba. Amma kullum da an taso an yi magana, an yi magana, sai ka ji shiru. Da an yi shiru sai da kayan an yi magana sai a ji shiru. So da muka fara wannan tafiya sai muka ce to mu yanzu a cikin abubuwan da muka lura da shi shine an riga an ba da shawarwari da dama a baya. An samu wayanda suka yi rubuce-rubuce, profesoshi sun yi rubuce-rubuce, masu karatu a jami'a ma digirin digirgir sun rubuta thesis akan wayannan abubuwan. An yi zama daban-daban da malaman makarantun allo, an yi zama da hadda ma masu nakasassu da sauransu, gwamnatoci daban-daban, an yi da yawa. To menene matsalan? Sai muka fahimci cewa ai an kasa aiwatar da
shawarwarin da aka ba da.
Shawarwarin da aka ba da. So mu ba mu zo cewa kan za mu kawo sababbin shawarwari ba. Mu namu shine muna so ne a aiwatar da shawarwarin nan da aka ba da.
Kuma kun duba su kun ga shawarwari ne masu kyawu da za aka aiwatar
Ai akwai beautiful, masu kyau sosai abubuwa da aka kawo wanda lalle kuma ka san wasu abubuwan dole sai an gwada ma akan iya sanin ko zai daure. To da muka fara haɗa ƙungiyar haka nan sai muka ce to bari mu haɗa research team wanda za su yi mana bincike akan ina aka kwana, me ake, me ake. To daga nan wurin ne muka fara gane cewa ai akwai abubuwa da yawa wanda suna ƙasa an riga an yi su. Muka fara abin nan kamar yadda ka yi magana, Malam Suleiman shi yana cikin part of research team ɗinmu. Ya je makarantun allo, ya je hadda babban makaranta na Sheikh Dahiru Bauchi. Yanda muka ga abubuwa yanda da muke ma tunani ba haka ba ne ba ma, ka gani, muka ga wa'annan abubuwa, muka ga tsari da waye da waye duk a ciki. To muna tattaunawa da su malaman allon, sannan kuma akwai mutane kaman su sarakuna, har da gwamnatocin ma, duk muna so mu samu yadda za a yi mu zauna da su, har da ƙungiyoyi ma masu zaman kansu, don akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu masu tallafawan. To amma wani lokaci wurin tallafawan sai ka ga kaman abun yana ta abun nan. To amma aka samu haɗin kai, aka fuskanci abun ga baki ɗaya, to insha Allah mu muna tunanin za a cimma gaci. Ba daɗe da kafa kungiyan ba, to amma yanzu haka nake gaya ma jihohi 19 na arewa gaba ɗaya muna da chapters. Muna da chapters Muna da rassa a kowanne, kuma kowanne su ma haka muka ɗaura musu su kafa wayannan research team ɗin wanda za su bincika asalin abun a wannan
rassa a kowace jiha. su gano matsalolin misali ya cewa da na'am, tunda kowace jiha da irin fahimtar ta da irin yadda tafiyar take baki ɗaya, a gano matsalolin wannan jihar, kowace jiha a gano
jihar, kowace jiha aka gano matsalolin, to sannan ne za a iya sanin me za a sa a gaba koko yanda za a tunkari matsalan a wannan jihar.
To za mu dawo kanka.
No.
Malam Imam.